Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Yau da yake Juma'a ce, kamar yadda na faɗa, Juma'a ta babbar rana, Malam, akwai mata da ta rubuto kan cewar su su uku ne a gurin mijinsu. Ita dai ita ce uwar gida. To amma duk lokacin ita su sauran matan kamar sun fita wayewa. Saboda haka duk lokacin da suka je suka ce da mijin ga wani abu da ta yi musu, sai ya ta faɗa kuma sai ya ɗan ɗauke mata wuta. To ita abin yana damunta, ita kuma bata isa ta kai nata ƙorafin shi ya ɗauki mataki ba. Amma dai haka kurin ma dai a ce wata za su iya ƙirƙirar magana ma ko ta yi ko bata yi ba, tunda sai su je su gaya mata.
Je su gaya mata. Shi kuma tunda uzun ne kawai yana jin abu ya yi hukunci.
Yawwa. To ita kuma tunda bata san yadda za ta yi ba dai ta ce bari mu ba ta amsa ya za ta yi da wannan al'amari. Wataƙila kuma ita ba ta gani ta yi shiru ko?
To, kin gani in da ɓera da
Ɗaya daga cikin matsala in haka in ɓera na da sata tana da wari.
daddawa ita ta jawo ɓeran, shine fa karin maganar Bahaushe.
Haka.
Da daddawar ba ta yi wari ba, da ɓera bai san tana nan ba.
Bai san ma tana nan ba daddawa.
Balantana ya zo ya sata.
To ya ake gani?
To muhimmin abu shine duk lokacin da ba ma wannan ba kaɗai, duk lokacin da zama ya zama na mutum biyu, shine abin da Larabawa sukan ce bididduha ta tabayyanal ashiya. Abu in sun haɗu biyu sannan ne abubuwa bayanai suke fitowa. Abubuwa da yawa ana fahimtar su lokacin da abu ya zama guda biyu. Saboda haka mata mu sani, lokacin da mijinki ya ƙara aure ko lokacin da mai mata ya aure ki, abu na farko da ya kamata ki sani bayan sanin mijinki shine sanin abokiyar zamanki, sanin ɗabi'unta. Dole ka sha maganin zama da kowa. Ita fa gaskiya da muke faɗa da amana da yin wai kamantawa baya nufin wai idan ka yi su wai za ka tsira na gaba ɗaya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana dabara, ba wanda ya fi shi dogaro da Allah. Amma a Madina da aka samu matsalolin wasu baƙi sun shiga cikin sahabbai, idan zai tafiya ko da ta yaƙi ne daga nan gurin a ce ya sunan nan za mu fam santa, kin san me yake cewa? Sai ya ce za a ga Lado.
Kawai.
Ai yaƙi ɗan zamba ne.
Sosai sosai.
So da haka dole in da gaske kina son aurenki, idan da gaske in yuridu illa islaha, sulhu kike so, kina son aurenki, dole bayan kin san ɗabi'u da halayyar mijinki sai kin sha maganin zama da kishiyoyinki. Idan baki fahimta ba, idan kika yi la'ubali da wannan taƙamarki kina da gaskiya, ke akan daidai kike, ke ma suna miki laifi, wallahi tallahi ko Allah bai ƙaddara rabuwarku ba, za ki rayuwa mara daɗi.
Mara daɗi gaskiya.
Sayyidina Umar ya je ya sami ‘yarsa Hafsat, ya ce ki daina haɗa ta ki daina daka ta wannan, yake nufin Aisha, Annabi ya fi son ta akan ki. Ki daina daka ta tata, an ce kuna kaza kuna kaza. Cikin nasihohin da ya mata. To abin da muke so ki gane kenan, ki kalli ɗabi'un mijinki da inda yake karkata, ki daina haɗa kanki da wata. Kuma daga ƙarshe dukkan halin kowa yana fitowa. Idan kika yadda kai wa kanka tambari baƙi, to kanka wanke fa za ka daɗe. In aka ce wance masifaffiya ce, to yanzu fa wanki ya kamata ki zo ki, kuma yadda muka faɗa in aka watsa ma baƙin mai sai ka wanke kaya sau 10 bai fita ba.
Gaskiya.
Daga alamar mai tambaya an riga an ba da shaidar damar mai kaza ɗin ce. Saboda haka dole sai kin zo kin wanke, sai kin yi haƙuri. Ba kuma haƙuri ba ne, yanayi ne, sai kin karɓe shi. Amma lokacin da ko rayuwa ce mu da muke zuwa nan gidan rediyo mai shiri da sa'an tilami dan mintuna, idan wani bai haƙura da halin wani ba, ba za a zauna ba.
Gaskiya.
Wani abin kana kallo za ka kautar da kai. To za ka kiran mu a gurin ki shine ba ma cewa ki nufe su da sharri, amma abin da suke kai ƙararki a kai, kina da hankali ki canja masa salo. Idan kika san salon yaƙin da suke yanzu za su zo, akwai matan da suke faɗa. Mace ce fa bata shekara kai za ta shekara 30 kuwa? Kin sani da ke nake tunda kina sauraro. Amma su biyu ne a gun mijin.
Wai har wani kissa take na ta fusata mijin idan zai fito daga ɗakinta zai koma can ɗakin, za ta yi wani abu da za ta sa mata damuwa don in ya je can ya zauna a cikin damuwa.
A cikin damuwa.
Ita kuma ɗayar galahanga ita ma sai ta damu, sai su haɗu da ba laifinta ba ne, amma ta hau.
Sai ta Ita ma.
Sai zama kwana biyun da za a yi mata an mata ba daɗi.
Ba daɗi.
Shi kuma da ya da nan sai ta zo ta durƙusa da waye da ta ba shi haƙuri, kuskure ne, sai kuma ya ji daɗi, sai ya kwana biyu a cikin daɗi.
Salon kishi. ciki.
Duk sanda tsiyar ta motsa sai ta kuma Saboda haka
Sai ta yi. To, mata sai su ji wannan.
Saboda haka kina nan galahanga, duk gaskiyarki, wata kishiyar za ta dinga murɗo miki miji, tana ƙaro magana tana ragewa. Baki sani ba. Yana ɗakin ki amma remote ɗinsa yana ɗakin ta. Bai kula ki ba, ya wulaƙantar da ke. Kuma idan kika yi wannan, sheɗan zai ta shiga tsakaninku har ya zo lokacin da za ki fara ramawa in ya wulaƙanta ki. To daga nan kuma rayuwar aurenku ta lalace. Daga nan saboda wannan abin da yake za ki iya jurewa ne na gajeren lokaci. Wallahi da tafiya ta yi tafiya za ki rama. Kuma in kin rama, aurenku yana ruwa.
Salam, ne muku fatan alheri. Wallahi ni ina cike da damuwa. Mijina yana da wata yayarsa bazawara ce, wallahi ta sa ni a gaba. Sai ta zo gidan ta yi sati. Idan ta zo ba ni da dama da zan ci abinci da mijina. Ina ga suna cin abinci ko?
Eh, shigen wannan wacce muka amsa wancan satin ne.
Ok, to amma Eh, wai
Ta abin nan ba. Ai mun tattauna kin mun ce to daman duka su dangin miji mafi yawan lokaci suna da ƙyashin wata ta shigo ta zo ta fi su moran mijin. To amma dai muhimmin abu da ake sa a ranki, sai ki gode wa Allah. Na ɗaya, ke kin ga taki a zahiri. Saboda haka kin san me zaki kama. Sannan na biyu kuma ki ɗauka wannan yana ɗaya da kike kuma naki left side ɗin, kowane aure yana da ɗan gajiyawarsa. To wannan yana ɗaya daga cikin gajiya aurenki. Sannan na uku, ɓangarorin da tafi amfani da shi gurin ta ɓata ki a gun mijin, sai ki kiyaye musu. Na huɗu, abubuwan da kika ta'allaka sai kun yi da mijin nan ba na wajibi ba, sai ki haƙura da su. Na biyar kuma sai ki tuna ki sani akwai wanda shi kuma yana nan kullum tare suke cin abinci ana tafi da matar, amma baya kawo abincin. Ta sai da kayanta, ta siyo, ta sai da kowa da nasu jaraba. Saboda haka ke ma wannan ki dawo da hankalin cikin hayyacinki. Na ƙarshe da zamu ƙarƙare a kai, kin samu abu shida kenan, ki koma ga Allah, ki yawaita addu'a. Wancan karan ma mun faɗa muka ce ga fata ga abin nan ki dinga karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa 7 bayan asuba, ƙafa 7 da magariba. Allah zai isan miki da dukkan komai. Ki dinga yawaita da yawaita kalmar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In dai kine kuma ke kuma kar ki bada ƙofar da mijin za ma a samu ƙofar da za a zuga shi. Lokacin da kika san ana cewa kin cika yawo, in kika ga wannan ƙwarangwamar yar uwar tasa ta zo yawon, ko na dolen ne sai ki haƙura, ko unguwar dolen ce sai ki haƙura. In ma aiki kike, ɗauki wani hutu in kin ga space, ma'ana dai ki toshe ƙofar da kika ga ta nan tafi shiga ta haɗa ku da mijin. Yawa Allah.
Wannan ce salam, don Allah ku taya ni da addu'a, wallahi ina cikin wani hali. Mijina ba shi da kyakkyawar mu'amala, amma in ka gan shi a waje za ka yi mamaki. Ga shi duk wani abu da zan ce ya mun sai ya ce ba shi da shi, kuma ya hana ni sana'a. Tsakaninmu ba alaƙa mai kyau, don ina ji na kamar ba matar aure ba. Gashi ina da yara, aure ya fice min daga raina. To.
Subhanallah, subhanallah. Zancen gaskiya, mata da yawa suna da wannan matsaloli ta faɗa da za mu iya raba su an talami gida uku. Tunda dai fili na tambayoyi ne ba na fatawa ba, za mu raba su uku kuma za mu yi a gajarce don wasu su shigo. Mun tara tambayoyin jama'a. Mijinta ya fi mu'amala mai kyau a waje faran-faran. Wannan abu ne da majority, mafiya yawan mata suna faɗar wannan. To ita mu'amala muna faɗa, yanayin alaƙarka da mutum, yanayin mu'amalarka da shi. Ko da a nan wajen ma in kin fita, akwai majalisar da in ya je sai ya awa bai ce wa kowa komai ba. Akwai inda in ya je kuma sai ki jiyo dariyarsa a can nisan duniya. Saboda haka mu'amala da sakin jiki ya danganta da alaƙarka da wanda za ku yi mu'amala, da wanda za ka saki jiki.
Sannan abu na biyu, lokacin duk da kika samu canji a rayuwarki, tunda daga alamu yadda ta ce ta haihu, ba yanzu mijin ya fara abin ba wai a haka yake tun asalin asaliyatan ba. So da haka kafin ki masa hukunci, kafin ki yanke masa hukunci, ki zo ki kalli kanki gaba ɗaya, ki fara yau kanki hisabi. Wata ta je ta samu babarta, sai take gaya mata matsalolin mijinta masu yawan gaske da a irin labaran nan da ake turowa. Sai ta ce yanzu, sai uwar take tambaye ta, ta ce yanzu me kike so? Ta ce wallahi ita auren ya fita daga ranta, so take ko kashe mijin ma ta yi.
Kai.
Sai ta ce mata to da akwai abu ɗaya, yanzu in kin kashe shi yadda kuke tsaka da faɗa, kowa zai gano ke kika kashe shi.
Ke kika yi Sosai.
Abin da zaki yanzu ga magani, sai ta bata magani, ta ce ki dinga zuba mar kullum a abinci, in yana ci yana ci, in an yi wata zai mutu, zai fara rashin lafiya, zai mutu a rasa ciwo. Amma ke kuma yanzu in kin koma ki je duk abin nan da kika ce ya takura miki shi yake so, ki je ki yi kuma a daɗin rai. Kada ki yadda ya ga damuwa a fuskar ki lokacin da kike cika umarninsa.
Ga an shirya kenan, ba wanda zai zaci ita ce.
Abinci Yauwa, ya ce abinci abin da ya baku ki karɓa, ki gode, ki ma addu'ar Allah ya ƙara buɗe. Abin da kika ranta mishi in ya dawo ya biya ki ce mishi a'a, ba rance a tsakaninmu. In ya miki kyauta ki azzama kyautar, bayan ya manta ki tuno masa ki kuma yi masa godiya. Ki dinga mashi rigen gaba, abin da yake so ki fi shi so. Duniya za ta ga yadda kike kyautata masa. Ko da haka ko me ya same shi ba za a taɓa zargin ki ba. Ta ce to, ta tafi ta yi abin da mahaifiyarta ta umarci, tana zuba wannan garin. Da aka kwana kan a kwan 30 sai ta dawo gida tana kuka. Take cewa umma kin cucan. Ta ce me ya faru? Kin kashe miji, yanzu ba wanda ya fi so na a duniya sama da mutumin nan. Shi yake min kaza, yanzu kaza, kin ga fa ya dawo ya zama wani iri yana kyauta.
Ke da ke so ki kashe shi?
Ta ce a'a, ba ke kika ce da ya tsane ki ba? A'a, ai yanzu ya gyara, ba sai ki ga yanzu zai iya gyara ba. Ta ce a'a, ni fa cewa kika kin gaji kan na baki shawara. Da suka yi artabu, uwar ta ga yar ta fara kuka za ta tara jama'a, sai ta ce to albishirinki, fulawa ce na baki, ba garin maganin mutuwa ba ne. Ta ce amma lokacin da kika zo cikin damuwa in na ce da laifinki, ke ce ba kya kyautata masa, ba za ki yadda ba. Ta ce amma yanzu kin ga da kika kyautata masa ɗabi'arsa ta canja, da kika yi haƙuri. Da da farko kin fara kyautata yana ci miki mutunci, har ya zama kuma yana ɗan jin kunyarki, ya fara jin nauyinki. Ni wani irin sheɗan ne, ana min kaza ina kaza. Ce daga nan kuma yanzu har ya zo ya fara biyan ki. Ce kin ga da lokacin na ce ki je ki gyara ba za ki yadda ba. To ita ma wannan da suke ga yawanci maza sun watsi da su, sun wane ne, ku gyara. Akwai ɓangarori da ake yi mata suke wanda ba su sani ba. Lokacin da za ki wofantar da umarnin mijinki komai ƙanƙantarsa, ko ya sa ki ki dinga yi kusala da ɗacin rai, to wallahi ki sani kina zare mai kima daga zuciyarsa. Lokacin kuwa kike ƙasƙantar da abin da yake girmamawa, kina zare kimarki tana watsuwa daga haka ne za ki kai shi har matsayin da zai daina ganin kimarki ko jahinki, za ki ga zai iya miki komai. Amma lokacin da kake shiga rayuwar mutum, wani mai azanci ya ce ɗan adam yana mu'amalantar ka ne gwargwadon amfaninka a gunsa. To za ka ki mai da kanki mai amfani, ki hikima, ki dabaru, sannan daga ƙarshe irin ta waccan ki koma ga Allah. Ki yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yawaita yin addu'ar rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allah ya datar da mu.
Amin. Wannan ce assalamu alaikum Anti Lami, ni mijina matsalarsa a baya ya yi min abubuwan da suka shafe mu. Ko ma in ce ya bani kuɗi na siya, sai ya ce in na ce ya bani kuɗi na siya sai ya ce baya da su. Amma fa zai siya mana kayan ciye-ciye za su kai kuma ko za su kai ko na nawa ne, musamman nama, wani ke iske wani. To ni ko in na ce ya yi min abubuwa baya yi min. To wannan
Wannan wani wata ta taɓa shiga wannan kowane gida ne.
Hakan ma shi ne Gaskiya.
Aiki mun tattauna akan mata suke cewa mun yi wani shiri can, ku zo ku karɓi kwafin sa a gun Anti Lami, akan mata da maza, mata suke ganin wai kamar maza ƙolumaye ne. Kashe kuɗi tasha ce, kowa da tasharsa. Mijinki in Allah ya jarabe ki da wannan, wani ana cewa wane ne bishasha, lawan bishasha, wani abokin aikin mutu, wani dan wannan ne. Saboda haka kawai sai dai ki haƙuri, ki ga kuma taya da addu'a da ɗan bi a hankali za ki ɗan yi adjusting ɗinsa. Mata suna raina kansu. Mace tana da power a kan namiji fiye da yadda take zato. Wallahi Anti Lami, mace ce kawai za ta sa namiji, musamman wacce alaƙa ta soyayya take tsakaninsu, ya yi abin da duk duniya ba wanda ya isa ya hana ya sa ta. Raina kansu suke, kuma abin da yake jawowa su kasa samun nasara rashin gogiya da gaggawa. Mace wai za ta fara wai yanzu da ta fara ma kaza, dole gobe ta ga sakamako.
Ina.
Wani yake ba mu labari, ya ce ya je da abokinsa, sun yi karatu a Madina, sai suka je gidansu abokin. Abokin shi dan Maka ne. Sai suka dawo bayan watanni, uwar bata ga ɗan ba, ɗan kuma shikenan kamar idan Vespa, shikenan guda ɗaya. Da suka ji tana shauƙi da murnar ya zo, gashi da abokinsa, ta azzama su tana shauƙin nan, sai ga mijinta ya shigo. Mijin yana shigowa, Anti Lami, yadda kika san can aya da ake cewa kuntu nasiyan mansiya, yadda kika san da ɗanta da abokin ɗan Allah bai halicce su ba, haka ta mai da su. Da mijin ya sa ƙafa ya shiga. Wato inda ta ɗora darajar mijin shine idan yana gun kuma komai baya nan, kawai hidimarsa da ya za ta kyautata masa. Da ta tafi ta kawo kaza, ta kawo kaza, aka cire takalmi, ta cire masa safa, ta ne wa kafarsa irin ruwan ɗumi, tana waye, ga shayi an ajiye ga wani. Fushi ne, mutane ne masu fushi da suka fito in suna faɗa a junansu Laraba banda zuwan addini. Amma idan matar Balarabe ta zo, duk duniya in aka ba shi haƙuri ba zai haƙura, in ta zo ba za ta ba shi haƙuri ba, riƙe hannunsa za ta yi, wallahi sai binta kawai. Amma ta ina ta samu wannan daraja? Ta waccan biyayya. In yana faɗa tana magana, sai na Umar ya ce matan Madina sun zo da sabon salo, ce a maka ta ina namiji yana magana wata tana magana. Ai ita kawai ba ta da ra'ayi. Yadda aka ce gidan miji, to ita da ba gidanta ba, ina ita ina ra'ayi. A ita tana nan tsumu tsumu kamar kafiri a aljanna. An ce ya shiga yau kiru zai yi. To haka garaje yake hana, amma ban da haka wallahi mace tana da kissa da dabaru da kuma wani abu da Allah ya sa mata wanda ita za ta iya juya namiji ko a halaka ta jefa shi. Mata nawa ne suka halakar da mazajen nasu da suka iya kan? Saboda haka mata mu daina underrating kanmu da yawan kuka da yawan kai ƙara. Kina da dabaru, haƙuri kawai zaki ki tambayi dabarun da zaki bi. Amma wallahi in kika je gidan wani gidan wanda kike ganin ta mallake mijinta, in kika ga yadda take masa, zaki rasa ita da shi wa ya mallake wani, shi ne ya mallake ta Ko ita ce, saboda ita ce ta mai da kanta baiwa, sai ya zama bawa abunta.
ko ita ce.
Kamar yadda muke gaya maza, ka mai da matarka 'yar sarki, kai kuma sai ka zama yarima. In ka mai da matarka wulaƙantacce, kai kuma ka zama mijin wulaƙantacciya. To ke ma haka, in kika ƙasƙan da kanki, sai kiga kin ƙasƙanto da shi, shi ma ya dawo ƙasa. Allah ya dace da mu.
Amin. Salam, dan Allah tambaya ta ita ce, maƙotana ne suke faɗa kuma 'yan uwa ne, shine ɗaya take son mu ware ɗayar, kuma ni wallahi ba abin da ta yi min, dan Allah a bani shawara. To fa.
To me za a ce?
Tana tsakiya kenan.
Eh, tana tsaka mai wuya ba. In dai hirar maƙota, mu zancen gaskiya a wannan tattauna abin da ya sa ba ma ɗauko ta shine wani mai hikima ya taɓa gaya matarsa da ta tare, sai ya ce mata, a nan unguwar wa ya kawo ki nan? Ta ce kai ne. Ya ce yanzu da auren mu Allah ya kiyaye zai mutu, ina za ki zauna? Ta ce gidan unguwar mu zan koma. Ce to ba ruwanki da kowa.
Mu yanzu kafin mu gaya miki ku ware wata ko kar ku ware wata, yanzu lokaci na yin ƙawance na ƙud da ƙud ya wuce.
Gaskiya, irin ƙawancen da za a ce amana ku tana nan tare.
Wai har a zo a ce wai tana hannun kowa ta wuce. Yanzu lokaci ne na ai mu'amala ba ƙawance ba. Ki gaisa ku yi zumunci. Amma hirar har ki shiga da sai wanda wacce duk ta faɗa da ƴar uwarta da kika ce ƴar uwarta ce, gaya min ke amincin da kike shi watan wata rana ba za ku yi ba.
Ina.
Saboda haka ba magana ba ce daga sanda suka fara faɗa. Mai hankali a yanzu in ka je guri kaga ana dukan mai gaskiya, mara gaskiya kuma ai ya san tasu kisa ne. To wacce kika ga suna faɗa ƴan uwansu, me in kina da hankali sai ki kiyaye ke kuma ki fara jan tsumman rayuwarki, kina ma nemo wa kanki mafita. Amma idan kika zauna da sakarcin wai yanzu wa zan bi, wallahi tallahi kina wahalar kanki.
Gaskiya. Me zafi ba?
Kuma za ki iya zuwa ki je ki sa kanki a abin da ko dai su bar ki a tasha, su daga baya su zo su shirya, ko kuma ki zo ki saka kanki a tsaka mai wuya. Saboda haka kiran mu ga mata, tajriba yau da gobe fa ya nuna abin nan Anty Lami. Nawa ce ƙawa ma take zuga ƙawa in auren ta ya mutu ta aure miji.
Ita ta aure miji ba.
To da haka wannan ƙawancen na ƙud da ƙud mu kiyaye masa, mu kiyaye shi, mu kiyaye ƙawancen nan na ƙud da ƙud. Ba ma cewa wai babu na Allah, amma dai ƙawance na ƙud da ƙud na ce sai ka taimaki mutum yake zama na Allah. Allah subhanahu wata'ala, bari mu gaya muku aya guda ɗaya me ya faɗa cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Mafiya yawan wa'annan bestie ɗin, ƙawaye na ƙud da ƙud, wallahi dutse hannun riga ake rabuwa. Illa al-muttaqin. Saboda haka wacce kika ga ba wani makaranta ce ta haɗa ku ta islamiyya ba, ki auna duk ƙawan ma da zaki a awa 5 da muke muna tare muna hira, me muke na alheri? Allah ce duk abokai na ƙud da ƙud ranar alƙiyama sai sun zama maƙiya na ƙarshe. Illal muttaqin, sai waɗanda suka haɗu akan aikata alheri. La khaira fi kasirin min najwakum, babu alheri ga yawan zance da gani, zo ina son ganin ka, zo mi magana, kwana biyu ba, illa man amara bi sadaqati. To ki ɗauki ma alaƙar ku da ita mai cewa ki ware ɗayar, me kuke na amfanin kanku? Mafi yawa hira ce da satar kayan miji, akai wannan akai wannan, ki gaya mata sirrin mijinki, ta gaya miki sirrin mijinta.
Hira ce da zancen miji.
To ladan ku nawa a wannan in kun gama?
Wani lada kuma.
Saboda haka ki samo wa kanki abin amfani. Kina nan baki haddace ko da izifi 5 ba, amma kina da awa 5 da zaki surutu ki hira har ana kawo miki karar yan uwa. Mata mu shiga hayyacinmu mu dawo. Yanzu ga kafafen yaɗa labarai, ga Android phone nan, in kika kunna aya tana ta maimaitawa kan ka ce wannan sai ka ji ka haddace.
Sosai.
In kika saka wani karatu littafi guda za a ce gashi malam wane yayi littafin, gashi a soft copy. In kika buɗe littafin kina bi za ki tsintsinci na sallah. Amma kina nan daga alamtara kaifa zuwa nasi ba za ki iya yin sa da tajawidi ba. Amma kina da awa 2 awa 3 na hira kullum da ƙawaiki. Saboda haka ba ma mu maganar ɓarin wa za ki bi ba ne. Dukka ma ƙawayen ki gane menene gashi dai al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu. Ki gane ma wace ce ƙawar taki, me nake mora a ƙawancen. Mun shekara 2 shekara 3 yau me na mora, Me ta magancen.
Me take magance min ma.
Mafi yawa in kika auna ki ga wallahi ita ta cuce tunowa zaki.
Haka.
Iya ranar da za ta yi miki bikin ƙanwarki, kuma in kika iya mu'amala da ita ko ba ku yi wannan ƙawancen ba sai ta je miki bikin.
Haka ne.
A in dai kina ɗan abin hannu kika kai mata gudunmuwa, kuma za ku leƙa ku gaisa, eh salamu alaikum, an gaisa an waye, kin dojin. Kin tafi kin karanta Ƙur'ani, kin saurari karatu, kin yi wani abu da zai amfani ki, amma kin ba aikin gidanki kullum sai dai a ɗau aiki ko ki bar shi kaca-kaca, ko ƴaƴanki ko mijinki yana cikin ɓacin rai. Kin iya ba awannin kin kai su wani gurin.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, ina mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.